Sannan tambaya na uku aka ce, assalamu alaikum malam, a sunna ce wasu abubuwa ne ake gabatarwa da su a cikin masallaci, kuma daidai ne a yi addu'ar uku ko addu'ar suna a cikin masallaci?
Wannan ka ina ga mai kamata a amsa wannan tambayan ko? Saboda na inda ga masallaci ne wanda ba mu da majayayya kan wannan. Na ga ba mu da wani matsala kan wannan, bai kamata ma a ce amsa wannan tambaya, saboda nan masallaci ne na Ahlus sunna, sai dai kawai dan isar da sako, ballighu anni walau aya. A taƙaice, a zamanin manzon Allah sai mun ce Allah tabbata gare shi, ba wani rada suna a masallaci, ba wani addu'an uku, ba wani addu'an bakwai, ba ma a masallacin ba, ko a wajen masallacin babu. Ina ba da mun fahimta, wannan sananne ne a gurin Ahlus sunna, kuma malamanmu na farko wannan suka yi ta kan yaƙa. Ina ba da mun kamar misalin da na faɗi ne wanda yau ya faru da ni a masallacinmu, cewa wani ya kawo goro zai raba, yau ne ranar bakwai ɗin mata, na ce a'a. Kuma Ahlus sunna ne, saboda zamani ne ya yi tsayi ya ma manta, sai da aka tunatar da shi aka ce wannan ɗin da za ka raba goron bidi'a ne. Ya kawo goro da dabino da cingan da sauransu. A takaicen takaicawa dai, a masallaci na Ahlus sunna da masallaci da ba na Ahlus sunna ba, a ce da a raɗa suna, ce a kawo ƙul wallahu ta bare da ila bi, an yi suna ma jariri kaza, an yi ma jariri kaza, a raba goro, wannan bidi'a ne, bai tabbata a karantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ba ma a masallacin ba, a wajen masallacin ma bai tabbata. Ina ba ta kuma addu'an uku ko addu'an 40, wanda abin da ya baku abin mamaki ma ni akwai wanda ma bai nasarta kansa da sunna, wanda tijo ya kai kusan shekara 40 a wani ƙauye cikin ƙauyukan da suke gefen lafiyan nan, sai rikici ya tare da shi, sai ya sayi gida kusa da mu. Da na yi wa'azi akan abin da yake da alaƙa da wannan, sai kira ni, ɗan ɗariƙa ne, sai kira ni ya ce mun duk wani ɗan ɗariƙan da ya ce maka wannan yana manhajin ɗariƙa ma, ce wallahi bai san menene ɗariƙa ba. Kun san abin mamaki, akwai sharhin da Malam Mudi Salga ya yi ma Izziya, sai ya bani da je ne photocopy, ya ce da addu'an uku da addu'an bakwai da addu'an 40 duk bai tabbata a karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi, kuma duk wanda ya san Kano ya san gidan Malam Mudi Salga. Shi karan kanshi, shi karan kanshi. Kai, ina ganin akwai ɗaya daga cikin limaman manya-manyan masallatai mu a Najeriya nan ma kwanaki ya fito wanda ma ba ma Ahlus sunna ba ne, ya ce duk wannan addu'a mai bai tabbata ba. Ina ba da mun fahimta, ai ko ba mu kama suna ba dai an san shi. Ina ba da mun fahimta. To kaga wannan ai a gurin su ma ya zama ba addini ba, balantana kuma a gurin suna. Sai sai ce ma bai ma dace ma mu amsa wannan tambayan ba dai kawai balli.